Assalamu alaikum, barkanmu da sake samun labaran Kaftan.
Abuja, mai girma mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo.
Osinbajo yana dab da tsayawa a fagen siyasa daban. Lissafin Tinubu zai
Barkanku da samun labaran Kaftan mai zuwa kai tsaye daga studiyon mu a garin Ondo. Sunana Umi Muhammad nake cewa a yi sauraro lafiya. Zaben fitar gwanin takarar shugaban kasa na jam'iyyar APC wanda aka fara tun jiya da sanyin safiyar yau ya kasance cikin wasan kwaikwayo yayin da masu neman tsayawa takarar tsohon gwamnan jihar Lagos wato Asiwaju Bola Tinubu da mataimakin shugaban kasa Farfesa Yemi Osinbajo suka yi. Wani ɗan takarar shugaban ƙasa wato Nicholas Felix wanda ya ajiye mukamin Osinbajo ya ce jam'iyyar ba za ta iya samun tikitin takara na musulmi ba. A jawabinsa na maraba, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa wato Abdullahi Adamu ya buƙaci a yi sulhu ta kowane ɓangare. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa ya bayyana cewa shine ginshiƙin dimokuraɗiyya wanda bai kamata kowa da kowa ya haɗa da wakilai da masu son tsayawa takara su ji tsoron yin maguɗi ba. Jam'iyyar ta baiwa masu neman takarar damar yin jawabi ga wakilan. Wani jigo a jam'iyyar APC kuma ɗan takarar shugaban ƙasa wato Bola Tinubu ya ce shine mutumin da ya dace a ba da jam'iyyar. Jami'an rundunar 'yan sandan Najeriya sun kama wasu barayin siyasa guda 24 a wani hotel da ke Minki Suite daura da anyan Kefi zuwa Akwanga a jihar Nasarawa bisa wani sa'in bayanan sirri. 'Yan baradan wanda ake zargin suna biyayya ga wani mai neman tsayawa takarar kujerar sanata Nasarawa Yamma sun shigo otal din ne a cikin yarayin motoci bakwai masu zaman kansu. Kayayyakin da aka kwato daga hannun waɗanda ke zargin sun hada da bindigu kirar famfo guda takwas, bindigogin revolver guda biyu, alburusai masu rai guda 37, rigunan arsashi guda huɗu, wayoyin hannu guda 27, rigunan 'yan banga guda biyu, kwalabe biyar, wukake iri-iri guda 10, laya masu laifi da dai sauransu, da sauran abubuwa masu tada hankali. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da babban sufaitan 'yan sanda wato Usman Baba ya amince da kafa teburin kula da laifukan zaɓe a sashen binciken manyan laifuka na gudanar da ke hedikwatar rundunar da ke Abuja a jiya, tare da kwamishinan 'yan sanda FCID a matsayin jami'in ofishin. Za mu leƙa zuwa kasuwanci. Ofishin kula da basussukan Najeriya ya bayyana a jiya cewa jimlar bashin da ake bin Najeriya ya karu zuwa naira tiriliyan 41.60 a farkon kwata na shekara ta 2022 zuwa Disamba shekara ta 2021. Hakan ya nuna an samu ƙarin naira tiriliyan 2.4 cikin watanni uku. Hannun jarin basussukan jama'a ya ƙunshi jimlar basussukan gida da waje da gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi da kuma babban birnin tarayya. An karanta a wani gwamnati a ranar 31 ga watan Maris shekara ta 2022 ya kai a cewar ofishin kula da basukan. Kudin ya wakilci hannun jari cikin gida da waje, basussukan gwamnatin tarayyar Najeriya, gwamnatocin jihohi 36 da kuma babban birnin tarayya. Adadin kwatankwacin ranar 31 ga watan Disamba shekara ta 2021. Dangane da DMO, jimlar hannun jarin jama'a ya hada da sabon rancen cinikin gida da FGN ke bayarwa don wani ɓangare da ba da gudunmawar rashi a cikin dokar kasafin kuɗi na shekara ta 2022 da dala biliyan 1.25 na Eurobond da aka bayar a cikin watan Maris shekara ta 2022 da kuma fitar da kuɗaɗe daga masu ba da lamuni da yawa. Bisa ƙididdigar da hukumar ƙididdiga ta ƙasa ta yi kan cinikin ƙasashen waje, ƙasar Sin ce ke da alhakin yawancin kayayyaki da ake shigowa da su Najeriya. A cikin rubu'i biyar da aka fitar, ƙasar Sin ce ƙasa ta ɗaya a cikin ƙasashe 10 na farko. Yayin da ƙasar Sin ke da alhakin yawancin kayayyaki da ƙasar ke shigo da su, fitar da kayayyaki zuwa bayan Sin yana nan kamar yadda bayanan ke nunawa. Ƙasar ta ɓace daga manyan wuraren fitarwa na 10 na ƙasar shekara ta 2022. Ya kasance mafi girma a cikin Q1 shekara ta 2021 akan naira tiriliyan 2.1, kuma ya ragu zuwa naira tiriliyan 1.51 a cikin Q1 shekara ta 2022. A cewar NBS, shigo da kaya daga ƙasar Sin sun hada da babura, injina, Karɓar murya, na'urorin lantarki da wayan taro ko telegraphy, mackerel, sasa da injina don yin aiki akan roba ko robobi, ɗanyen gishiri, matsa gishiri da ake amfani da su wajen ciyar da dabbobi, maganin rigakafi, maganin ciyawa da dai sauransu. Kayayyakin da Najeriya da ke fitarwa zuwa ƙasar Sin a lokacin da ake yin nazari an kai sun haɗa da polyethylene, fata, sai samun tsaba, cashew nut, zinc da concentrate, madon gubar da mai da hankali da sauransu. Za mu leƙa zuwa ƙasashen waje. Ministan tsaron Rasha wato Sergei Shoigu ya ce kashi 97 cikin 100 na yankin Luhansk, ɗaya daga cikin lardunan biyu da suka ƙunshi Donbass na Ukraine, suna ƙarƙashin ikon Rasha. Ya ƙara da cewa sojojin Rasha sun yantar da wuraren zama na Severodonetsk. Shugaban ƙasar Ukraine wato Vladimir Zelensky ya ce sojojin Rasha ba su yi wani gagarumin ci gaba ba a yankin gabashin Donbass a ranar da ta gabata. Kuma yana da ci gaba da kare jarumtakan na Donbass. Sojojin sun yi nasarar daƙile harin da aka kai a birnin Severodonetsk kuma sun daƙile hare-haren a Toshrinka da Yusnivka, in ji babban ma'aikatan Ukraine. Sai dai gwamnan Luhansk wato Serhiy Haidai ya ce masu taron baya da na wuya sun daƙile hare-haren da Rasha ke kaiwa a tsakiyar Severodonetsk. Akalla mutane uku ne suka mutu sannan wasu shida suka jikata bayan da dakarun Rasha suka yi ruwan bama-bamai a Kharkiv da kyaututtuka na Cherkasy, Lozova, Slitne da Korobuchny a jiya, in ji gwamnan Oleh Syniehubov. Sama da sojojin Ukraine 1,000 da suka mika wuya a Mariupol an mika su zuwa Rasha domin gudanar da bincike, kamar yadda kamfanin dillalacin labarai da ƙasar Rasha ya rawaito. Rasha ta mayar da gawarwakin mayaka 'yan ƙasar Ukraine 210 wanda akasarinsu suka mutu suna kare Mariupol a wani katafaren aikin ƙarfi, in ji rundunar sojin Ukraine. Mutane 17 ne suka mutu bayan da wani jirgin kasan fasinja ya kauce daga kan hanyarsa ta gabashin Iran, kamar yadda kamfanin dillalacin labarai ya sanar, yayin da fasinjoji sama da 50 suka samu munanan raunuka. Tawagar ceto ɗauke da motocin ɗaukar marasa lafiya da jiragen masu saukar ungulu sun isa yankin da ke da nisa inda sadarwa ba ta da kyau. Akalla mutane 16 ne suka samu munanan raunuka inda aka kai wasu asibitocin yankin, inji jami'ai. Lamarin ya faru ne a nisan kilomita 50 daga wajen Tabas a kan layin dogo da ya hada da birnin da ke tsakiyar birnin Yazd. Hotunan daga wurin wanda ƙungiyar matasan 'yan jarida ta wallafa mai alaka da gidan talabijin na ƙasar sun bayyana sun nuna motocin jirgin kasa a gefen su yayin da masu aikin ceto ke ƙoƙarin kula da waɗanda suka jikata. Har ila yau Iran tana da mutuwar kusan mutane 17,000 a kowace shekara akan manyan ayoyinta, ɗaya daga cikin mafi munin tarihin zirga-zirgar ababen hawa a duniya. A nan dai an ɗora laifin yawaitar asarar rayuka akan rashin mutunta dokokin hanya, motocin da ba su da tsaro da kuma rashin isassun ayyukan agajin gaggawa. Za mu leƙa zuwa fagen wasanni. Ep Atlantic wato Kemi Francis ta fara zawarcin ƙasar don samun lambobin yabo a lokacin da ta shiga tsere a yau a gasar tseren mita 100 a gasar mata ta Heptathlon. Bayan an sanya shi a matsayin wanda aka fi so a taron gidan, har shekaru 29 za ta yi fatan zama 'yar Najeriya ta biyar da za ta aukan mambari a matsayin zakaran Afirka a gasar bayan Bella Belgam. Najeriya ce ta mamaye wasannin tsalle-tsalle, musamman ma tsalle-tsalle na mata, inda ta samu lambobin zinare 11 daga cikin 21 da suka fafata a yanzu, ciki har da biyar da aka samu a shekara ta 2010. Ita kuma 'yar wasan Olympics da ta duniya da ta Commonwealth Broom ta zama wanda aka fi so lashe zinarai na 12 a Najeriya da kuma kabunta na huɗu a jere a gasar. An yanke hukuncin ɗaukar ɗan wasan gaba na Najeriya wato Victor Osimhen a bazara. Zakarin na Jamus na neman sabon lamba 9 da zai maye gurbin Robert Lewandowski wanda ke kan hanyarsa ta komawa bazara. A watan Mayu ne bayan ne na zawarcin ɗan wasa na Napoli, amma a jiya. Masanin musayar 'yan wasan na Sky Sports Jamus Mark Berenberg ya bayyana cewa Bavarians za su iya siyan ɗan Najeriya wanda Partenope ya kai euro miliyan 110 a halin yanzu. A kakar wasan da ta wuce, Osimhen ya zira kwallaye 18 a dukkan wasannin da ya buga kuma ya zira kwallaye 6 a wasanni 32 da ya buga a yayin da Napoli ta kare a matsayin na uku a gasar Serie A. A ɗan wasan mai shekaru 23 a yanzu, hakan yana tare da 'yan wasan Najeriya Abuja suna shirye-shiryen buga wasan neman gurbin shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka na shekara ta 2023 da Saliyo a ranar Alhamis. To jama'a, domin samun sababbin labaran Kaftan za ku iya biyo mu a yanar gizo kamar Facebook da YouTube. Mai gabatar da shirin Ummi Muhammad nake cewa Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum, barkanmu da sake samun labaran Kaftan.
Abuja, mai girma mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo.
Osinbajo yana dab da tsayawa a fagen siyasa daban. Lissafin Tinubu.